Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne. Kashi na 10 na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemun Home, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Yallaɓai, mun iso, maganar direba ta dawo da shi duniyar tunanin da ya afka na zancen zuci. Fitowa ya cikin isa yana kare wurin kallo. Ba laifi, wajen akwai tsafta, ya ambata a zuciyar shi. Cikin karamci wani matashin likita ya gyara kujerar ya zauna a kai, ya gyara mashi inda ya kurje din. Duk sun sha mamaki da suka ga ciwon ɗan ƙarami amma yake zub da jini haka. Abokina, hutu ne ya sanya zubar jinin, amma ciwon ba mai damuwa ba ne, likitan ya ce da shi. Murmushi ya tare da zube mashi kuɗi saman tebur ya fice cikin takunsa na ƙasaita wanda ya zame ɗabi'arsa. Ba na son jin labarin nan gurin kowa, hatta kuwa da mami. An gama sa. Gobe za ka wuce Maiduguri ka ci gaba da kula da Nisha. Amma yallaɓai, Hajiya ta tura Samuel can, shi yasa ta ce in dawo nan. Na ce ka koma ku ci gaba da kula da ita kai da Samuel ɗin. Saura na ji ka bata labari. Wallahi in dai na ji a bakin aikinka, insha Allahu yadda kake so hakan za a yi. Mutane sosai suka taru don jiran isowar shalilan mami, Mr. Abdulahad Abdulbasit. Mai ji da kasaita ko muskili cikin al'umma, amma a gaban maminsa da kanwarsa Nisha lamarin ya sha bamban. Cikin sassarfa ya isa gaban ta ya rungume ta. Son, ina ka tsaya haka sama da awa 2 muna ta jiran isowarka? Afuwan mami, kurjin da ya fito min ne ya dame ni, shine muka biya ta clinic aka fasa min. Ayya, sorry, ai da ka taho gida sai family doctor ya zo ya duba ka. Murmushi yana rungume a gefenta suka shiga falon inda abokan arziki ke jiran isowar shi. Tun yana amsa gaisuwarsa har ya gaji ya haye sama inda ɗakin shi yake. Wanka ya jima cikin ruwan ɗumi kafin ya gabatar da wankan. Tsirawa wurin ciwon idanu ya yi, ya saki murmushi, ya ce, "Kina da ƙarfin hali, sweetie. Wace ce kuma haka, son?" A hanzarce ya juyo. Mami ce zaune gefen gadon sa, san bai lura da ita ba sai da ta yi magana. Wata baturiya ce mai hazaƙar aiki, ga ta san ba ta da tsoro. To me ya haɗinka da ita? Ba komai, kawai muna mutunci ne, don har ta so ta biyo ni, amma na ki sanar da ita date ɗin da zan dawo. Dama dai ya fi hakan ya fi, don yaro na ya fi ƙarfin jinin Turawa. Siririyar dariya ya saki ya soma shafa mai. Na da kenan maganar aure za ta soma hana ni bacci, ya furta a cikin ransa. In ka gama ka ɗauko ka sako, abinci yana jiran ka, don har da mutumin ka kunun aya wanda dota ta kawo maka da kanta. Taɓe baki yayi, komai dai dota, zancen kenan mami, zan so ganin yarinyar nan ido da ido. Kwanan nan zaka ganta, kuma na san kai ma sai ka yaba da ita. Domin tun zamana da ita ban taɓa ganin aibinta ba. Mami, yarinyar nan fa ta gama kame ruhinki, kamar mata ja mana raunin kulawarki ni da Nisha. Ka ganka da iya zance, ina jiran ka kuma kai hanzari, ka san ba na son jira. Ok, yanzu zan zo mamin Batul. Dariya ce kawai ta fice, shi kuma ya karasa shiryawa, fuskar ta na yi mishi gizo. Lamarin har ya soma bashi tsoro. Son jikinka da zafi. Son jikinka fa da zafi bayan kurjin nan da aka fasa maka. Ko dai akwai abin da yake damun ka ne da kake ɓoye min? Dubi yadda ka ƙi cin abincin, sai ruwa kawai kake ɗura a cikinka. Kawai zazzaɓi ne mami, ya furta yana sauke kansa saman kafaɗarta. Ka tabbata? Shiru yayi yana jan istighfari akan ƙaryar da yayi. Alhalin ba halin shi ba ne. Son, sanar da maminka me ke faruwa. Ba komai mami, bacci nake sanya, amma na san in na kwanta yanzu la'asar za ta iya kubce min. Haka ne kam. Kiran Nisha ne ya katse musu zancen, miƙa mata yayi ya ce, ga sarauniyar ƙorafi na. Ka san yadda za ka yi da ita domin taso zuwa na hana ta don ba na son Salim ya san da dawowarka. Kai, na yi missing ɗin Salim kuwa, ya furta hakan yana amsar wayar tare da miƙewa saman shi. Da murmushi ta raka shi tana mai furta, son ya canja, yanzu matsalarsa ma ɓoye mun yake yi, alamun girma kenan. Allah ka cika mun burina cikin shekarar nan yayi aure ko na ga sanyin idaniya na. Amin mami, Husna ta amsa cikin murmushi. Yau Wadiya, gyara gurin ki fita.
Da sauran abincin wurin su Malam Musa. To mami, ta amsa cikin girmamawa. Da kallo mami ta bi ta tana ayyana halayyarta mai kyau ba irin na yayanta Salim ba. Koridan da ke cikin ɗakin baccin ya nufa, san ya manta da ƙofar sirrin ta cikin ɗakin. Ya murzaki da ke makale a jikinsa ya fice zuwa ɗan madaidaicin filin wanda ya tanada don motsa jiki. Filin kewaye yake da dogayen bishiyoyi ta yadda ba mai iya sanin da mutum a wurin sai in ya biyo ta cikin ɗakin. Tafiya yake ba ko takalmi har ya isa ƙofar wacce za ta fidda ga bayan gidan. Sabida rashin amfani da ita, ciyayi sun toshe bakinta. Cikin dabara ya samu ya buɗe ya fito. Ya bi ta hanyar da take da ƙarancin mutane. Tafiya ya ci gaba da yi cikin sassarfa har ya iso babban hanya mara kwalta. Cikin sa'a mai Nafif ya zo wucewa, tun kafin ya tsaida shi ya tsaya. Mai Nafif ɗin ya so taimaka mishi ya sanya ta ciki, amma ya hana shi. Da kanshi ya gyara ta, shi ma ya zauna ya ce, "Malam, taimaka ka kai ni asibiti." To yallaɓai. Sun soma tafiya kenan ta farka da tari sosai. Sannu sweetie. Hubbi, ka kai ni Jimeta don girman Allah. Ki yi shiru, mun kusa karasowa asibitin. Kada mu je, za su iya biyo mu. Ba za su zo ba dear. Ni dai kawai ka kai ni Jimeta. Za mu, amma bari na kai ki wurin Umaima. Bata sake magana ba, ta lafiya a jikinsa cike da tashin hankali. Sun shiga layin gidan Umaima, motar Umma ta wuce a guje, da alama ya daga gidan ta fito. Mahmud ya ganta amma ita bata lura da su ba. A wurin mai gadi ya amshi 2,000 ya ba mai Nafef ɗin tare da yi mishi godiya. Me zan gani haka, daga ina? Yaya, ka san a yadda ka fito kuwa? Sai lokacin ya dubi jikinsa, daga shi sai singileti da boxer. Sosa sumar kanshi ya ce, "Ɗauko min jallabiyar Hashim." Da sauri ta ɗauko ya saka, sannan ya zauna gefen Abida wacce ke kwance saman kafet kulle da idanuwanta, har lokacin jikinta ba ƙarfi. "Yaya, please ba ni waya," ya katse ta. Miƙo mishi ta yi, ya danna namba abokinsa Inspector Usman. Sun jima suna waya sannan suka yi sallama. Ya miƙe tare da ya miƙe, riƙe mishi ƙafafuwa ta yi. Sunkuya ya kama ta zuwa jikinsa. "Sweetie, ga Umaima nan za ta kula da ke, zan je in dawo." Allah ba za ka fita ba, su kashe min kai a banza. Ki bar cewa haka woni. Kai da kauda kanta ta yi, ya dubi Umaima, ba ta da lafiya, taimaka a bata magani. Ba wani abun ba ne, alamun shiga ciki ne, shi yasa take yin haka. Yanzu kwanciyar hankalinta muke buƙata, tunda ba ta so ka fita, ka hakura zuwa sanda binciken da ka sa a yi zai bayyana. Ok, to sama mata ruwan zafi ta yi wanka. Da ka ta amsa mishi. Hubbi, dan Allah ka kai ni Jimeta wajen dangina. In na samu lafiya sai na dawo. Sweetie, hakan ba mai yiwuwa ba ne, na san waye ya Adam. Tabbas in ya san wani abu cikin takura da Umma ke yi miki, zaman mu da ke sai dai kaddara Allah. Ina son ka Hubbi, ina son zama da kai, don haka ba zan bari su san komai ba. Ka yarda da ni, don Allah ka amince in tafi ko kwana 2 ne in yi. Numfashi ya sauke yana yawo da yatsunsa a kan fuskarta. Zan kai ki Jimeta, amma ba yanzu ba. Sai yaushe? Zuwa lokacin da zan gano wanda suke farautar rayukanmu. Koma ce ta kwanta don ba haka ta so ba. Sosai take buƙatar ƙauracewa garin Yola. Muradinta ta ji ta a jikin hajiyarsu. Yana kallon yadda yanayinta ya canja, amma ya share ya kwanta gefenta. Yana kallon fuskarta. Nimshe idanuwa ce ta sauke numfashi, cikin haka bacci ya ɗauke ta. Ganin baccin nata yayi nisa ya sauka ya fito falo inda ya samu Umaima zaune ta zuba uban tagumi. Sista, mai Umma ta zo yi gidanki? Dan na ga ficewar ta a layin na, amma ita bata ganni ba. Yaya, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka. Ina sauraron ki. Umma ce ta tura 'yan daba su yi muku duka su kuma sace anti. Wata irin zabura yayi ta yi saurin rikoshi tana hawaye. Dan girman Allah yaya ka nutsu, ba na son ganin ka cikin wannan yanayin. Umaima, ta ya zan samu nutsuwa na ji zancen za a sace min mata? Ka kwantar da hankalinka broda, ai tunda ba su yi nasara ba sai mu gode wa Allah. Shin me ya manufar Umma akan wannan bakar izayar da take gana min? Kafin nan bari ka ji dalilin ta na tura muku 'yan daba. Wayan ka ji wuya sannan ka ga sun tafi maka da mata, sai ka dawo wurinta ka san bin umarninta. Shin ke kin ga bana yi mata biyayya ne? Kana yi mata yaya, don wallahi na sanar mata da a ce kai ɗin ɗan zamani ne kuma baka auri mace ta gari ba, to da tabbas tuni ta kamu da hawan jini. Wataƙila ma zuciyarta ta buga, lamarin ya zamo tarihi.
Shine take tadar min da hankali haka? To ni ma na faɗa mata gaskiya, amma ta yi min barazanar tsinuwa in dai na kuma faɗa mata abin da take yi babu kyau. A ƙarshe ta fice wai za ta cin maka a can gidan kafin 'yan ta'addan su isa. Dan sun ce mata sai dare za su je, sai gashi sun je ido na ganin ido. Umaima, Umma ba ta so na kuma na gaji da lamuranta, na haka zan koma Jimeta gidan da Hajiya Sa'abida ta bani kyauta. Zan je can mu zauna tunda dai ba ta son gani na. Yaya, ka yi haƙuri ka bi komai a sannu. An ce fa mai haƙuri shi ke da riba, to ka ƙara akan wanda kake yi. Mafita na nan tafa insha Allah. Me na yi wa Umma da zafi? Me Abida ta mata? Shin wai daga ina matsalar take? Ba kai mata komai ba illa son ka da take ikirarin tana yi, wanda kai kuma ba ka yi mata shi don ka fi nuna kulawarka akan matarka. Anti kuwa sanda da kake nuna mata gaban kowa ya ja mata shiga cikin matsala, domin Umma na kishin hakan matuƙa. Sannan son zuciya shine mafarin samuwar matsalar ku. Domin Umma ba ta bin shawarar kowa sai na zuciyarta da shegiyar aminiyarta Hajiya Jummai. Kuma mafita ɗaya ce, shine ku yi haƙuri ku dage da faɗa ma Allah lamuranku. Wata rana zai zamo tarihi. Amma ka sani yaya, Umma ta yi fushi da kai sosai. Ban san yadda haɗuwar ku za ta kasance ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da na bi shawara Abida mun koma gida a sanda muka shiga kwana 5, da hakan bai faru ba. Zai faru yaya, domin komai na tafiya ne kan ƙaddararren al'amari wanda Allah ya samar da shi tun kafin tsirowar halitta. Haka ne ya furta tamkar zai fashe da kuka. Wallahi Umma tana cikin makanta wadda lokacin da za ta warke lokaci ya guma ƙure mata. Sista, zan fita amma ba zan jima ba. Ya idan Allah kada ka je wurin Umma, abu ya ƙara rikicewa. Zuwa gare ta ya zama min dole domin na gaji. Halayyarta ta soma kai ni bango. Me nai mata? Me matata ta yi mata? Kawai dan tana son zama musifaffiyar uwar miji da ake ba da misali a fim? Ya isa haka yaya, komi ya tsanani maganin shi addu'a. Sannan dan girman Allah yaya, kada ka je wurinta yanzu. Ka bari zuwa gobe lokacin anti ta warware sai ku tafi tare. In ya so ka nuna mata baka san komai ba, dawowar ku kenan daga tafiya kamar yadda ka sanar mata. Shin kina ganin za ta yarda da zancen alhalin ta san muna gidan tun daga shi ta turo a illata mu? Dagewa za ka yi akan haka ne. Ka ce kai baka gari, ita kuma anti yau ka biya Jimeta ka je ka ɗauko ta. Shiru ya yi ba tare da ya ce komai bai miƙe ya fice ransa cike fal da tsanar halayyar mahaifiyar shi. Yana fitowa gate, Inspector Usman na isowa domin sanar mishi abin da yake so ya faɗa mishi ɗazun. Abokina, da matsala fa, domin yaran sun isa gidan kuma sun yi ƙoƙarin kama su amma sun tsere, sai Umma aka kamo a matsayin ita ce jagorar 'yan ta'addan domin tare suka same su da alama umarni take ba su. Yanzu haka sun wuce da ita ofis. Usman, ka ga Umma da idanuwanka? Tabbas na ganta, ita ma ta ganni. To me ya mafita? Shine ka yi zaman ka, zan san abin yi don na san ba za ta amsa cewa ita ce jagoransu ba. Zan bi wata hanyar domin kuɓutar da ita. Kana ganin hakan zai sa a samu nasara? Insha Allah, oga yana da sauƙi sannan yana girmama lamuran mahaifana. Na gode abokina, don Allah kada ka bari ta kwana a sel. Insha Allah, amma Mahmud, me ya dalilin Umma na kulla alaka da irin mutanen nan marasa da'a kuma har wai ta gayyace su zuwa gidan ɗanta? Usman, ni ma ban san komai a kai ba. Ni dai kawai ka yi duk mai yiwuwa ka fidda mahaifiyata, ba na son sunanta yi tambari ta kwana a station. Shikenan, kar ka damu. Kai dai ka yi hanzarin komawa gida saboda na san za a dawo ɗaukar report. Sai ka san abin cewa don ƙara samun hujjar fitar da Umma. Insha Allah. Ya jima tsaye bakin gate yana kulle yadda zai yi su samu ‘yanci wurin Umma. A ƙarshe kawai tare na fefe kai shi gidan shi. Ya samu mutane cike a ƙofar gidan. Hakan ne kuwa ɓata mashi rai dan ya san a gabansa aka tafi da mahaifiyar shi. Ko bi ta kan mutanen da ke yi masa jaje bai shige cikin falon wanda yake bi da kallo. Ba abin da suka taɓa sai ƙofar bedroom da suka ɓalla da ƙarfi. Shi ma ba su ɗauki komai ciki ba. Wayoyinsu da system ɗinsu duk suna nan. Zama ya gefen gado ya dafa kai. Wani Mahmud, ya zan yi da Umma? Bai samu amsa ba ya tsinka ya sallama a bakin falon ya fito. 'Yan sanda guda biyu ne suka zo tafiya da shi. Ba musu ya biyo su har lokacin masu ganin kwaf ba su bar bakin gate ɗin ba. Na Allah ya labai ku kora mutanen nan, wallahi ganin su yana bakanta min rai. A take suka kori kowa tare da gargaɗin duk wanda aka gani a wurin zai amsa kira a station. Kafin ka ce kwabo kowa ya watse, an nemi mutane an rasa. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya.